To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya kai wani mummunan hari a jihar Zamfara, a cikin wani gari wanda ake kira da 'Yankuzo. Idan ba ku manta ba, shi dai shugaban 'yan bindiga Bello Turji yana daga manya-manyan 'yan bindiga wanda suka addabi arewacin Najeriya gabaki ɗaya, wanda ko da wane lokaci suke yin garkuwa da mutane domin a ba su kuɗin fansa. Sai dai ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sojoji da 'yan sanda da kuma jami'an sa-kai sukan ƙoƙari su ce lallai sun kai ma Bello Turji hari, ko dai za a samu a kawo ƙarshensa. To amma da dama kafin sojoji su je wajensa, sai ka ga irin waɗanda ake kira informer wanda suke zaune a cikin gari, take yanke sun kira 'yan ta'addan daji sun gaya musu halin da ake ciki. Wanda kuma wani lokaci sai ka ga Bello Turji ya tara yaransa da yawa inda za su samu guri su kwakwanta su ɓoye, wanda kuma a ƙarshe sai ka ga gaba ɗaya sun kashe wannan sojoji, wasu kuma sun raunata su. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya akwai lokacin da aka yi yunƙurin kashe Bello Turji lokacin da jami'an tsaro suka shiga daji. To amma kuma a wannan lokaci informer sai ba su bayanan sirri cewar lallai ga jami'an sojoji nan za su shigo wannan daji, wanda kuma bayan sun shiga haka Bello Turji ya ma sojojin nan kwanton ɓauna da 'yan sa kai, wanda a wannan lokaci gaba ɗaya ya kama su ya kashe su. Sai dai kuma daga baya ne ya saki wani faifan bidiyo inda yake yi ma Allah godiya, yanzu ya riga ya ba shi sa'a ya kashe wa'innan sojoji. Sai dai ko da wani lokaci za a ga talakawa suna fitowa suna yawan zargi cewar lallai lokacin da aka kashe wannan sojoji, suna cewa lallai ba a yi niyyar kashe Bello Turji ba, an je a wannan lokaci wai an kai mishi makamai ne, kamar yadda talakawan gari suke faɗa. Shi kuma dama kowa dai ya san yadda rayuwa take, ba dole a ce kullum kai ne zaka dinga samun nasara ba. Dole wata rana ɓangaren sojoji a ce su suka samu nasara, dole kuma wata rana a ce ɓangaren 'yan ta'adda suka samu nasara, domin dama ita haka rayuwa take, ba a taɓa samun nasara kullum a guri guda ba. Kuma inda za ku gane wannan misalin da nake shine, yanzu za ka ga mutum ne yana tsaka da mulkinsa, amma kuma sai ka ga an samu tangarɗa, inda za ka ji wata rana ka ji an ce lallai sojoji sun masa juyin mulki, kuma sai ka ga a ƙarshe Allah ya ba su sa'a, wanda kuma a ƙarshe da zaran sun ƙwace wannan mulki, to shikenan sai ka ga wannan mai mulki an kama shi an tsare shi. Kun san lallai haka tana faruwa, domin ko a ƙasar nan tamu Najeriya a kwanakin baya lallai sojoji sun yi yunƙurin juyin mulki, sai dai kuma Allah bai ba su sa'a ba, wanda dukkaninsu yanzu haka an kama su suna nan an tsare su. Wanda kuma lallai wa'innan sojoji, kamar yadda 'yan uwansu sojoji suka faɗa da sauran 'yan sandan ƙasa, cewar lallai ba sa kishin ƙasa. Dalilin da yasa kenan suka yi yunƙurin wannan juyin mulki, domin an san duk wanda yake son ƙasa kuma yake son ci gaban ƙasa, lallai babu yadda za a yi yadda da mulkin soja. To sai dai su maƙociyarmu ƙasar Nijar, lallai su suna jin daɗin wannan mulkin soja da ake yanzu a cikin ƙasar, duk da dai tun da aka karɓi wannan mulkin sojan, lallai abin da ake so na zaman lafiya ya samu a ƙasar su ma fa bai samu ba, tunda ko da lokaci 'yan ta'adda suna fitowa suna kai musu munanan har-hare. Domin ko kwanan nan bayan an kai hari a ƙasar Mali, an ga shugaban 'yan bindiga na ƙasar Mali ya fito ya saki wani sabon bidiyo inda ya ma shugaban ƙasar Nijar gargaɗi, inda ya ce lallai maza maza ya kwashe ina shi ina shi, lallai ya bar ƙasar Nijar, in kuma ba haka ba za a kawo mummunan hari kuma za a yaƙe shi. Abinda shi wannan shugaban 'yan bindiga ya fito ya faɗa. To sai dai kuma bayan kwana 2 daga baya sai muka samu wata sabuwar sanarwa cewa lallai shi wannan shugaban 'yan bindiga da ya fito ya gargaɗi, tuni sojojin ƙasar Nijar sun kama shi sun halaka shi. Abin da zai baka haushi shine munan ƙasar tamu Najeriya za ka ga kullum 'yan bindiga nan ana ganin su a kafafen sada zumunta, su fito su zagi gwamna, su zagi shugaban ƙasa, su zagi 'yan sanda, sannan su kama talakawa su yi garkuwa da su. Wani lokaci ma idan sun karɓi kuɗin fansa za a ga sun fito a kafafen sada zumunta suna nunawa, maimakon a ce lalle wayannan mutane an yi bin diddigi a kansu, an kama su, an ɗauki mataki wanda ya dace a kansu. To amma kuma sai ga lalle ana ƙyale su kamar ba a san a kashe su. Gashi da duk shekara ita wannan ƙasar tamu Najeriya za a ga akwai wasu biliyoyin kuɗi wanda ake warewa, kuma ana warewa ne domin a tabbatar da cewar lallai an kama 'yan ta'addan nan.
An kashe su da wannan kuɗi da ake karɓa ko da lokaci. To amma har yanzu mutane lalle ba su ga amfanin wancan kuɗi da ake warewa ba. Duk da dai ita wannan ƙasar tamu Najeriya mafi yawanci ba ka raba ta da cuwa-cuwa. Za ka ga ga abu wanda yake na gaskiya, ga abun da ya kamata a ce an yi, amma saboda tsabar ƙin Allah sai ga wannan abu an karkatar da shi ba ta hanyar da ya dace ba. Domin ni na tabbatar yanzu sojojin Najeriya da 'yan sanda da sauran masu riƙe bindiga, ni na tabbatar da za a ba su izini wayannan 'yan bindiga cikin ɗan lokaci lalle gaba ɗaya za a ƙarar da su. Domin yanzu mutanen da suke hannun 'yan bindiga cikin dazuzzuka, yanzu na san akalla za ka samu sama da mutum 10,000 wanda yanzu haka suna daji, kuma 'yan bindigan nan gaba ɗaya su riƙe su. Kowa dai ya san yanzu lokacin damuna ne muke shiga, wanda kuma yanzu duk irin wannan ruwan da za a yi, za ka ga mutane suna waje a ɗaɗɗaure da sarƙa, wasu kuma da igiyoyi, wanda kuma duk wannan ruwan da za a yi a kansu zai ƙare, sannan duk wani rana da za a yi a kansu zai ƙare. Sannan kuma kun ga wajen 'yan bindigan nan ba su barin mutane su yi wanka, ba su barin mutane su yi aski, a nan mutum zai kashi, a nan zai fitsari, wanda kuma dole kake ganin wani lokaci idan an karɓi mutum daga hannun 'yan bindigan nan, wani ma sai ya ga daga baya baccin ya zo gida ana cikin yi mishi magani, a ƙarshe sai ya ga ya mutu, saboda baccin an je wajen 'yan bindigan nan kowa san cewar da safe suna dukan mutane, da rana su daki mutane, da dare su daki mutane. Wani lokaci ma wajen irin wannan azabtarwar da suke mutane ko da wani lokaci dalilin haka suke kashewa. Yanzu kamar wannan bidiyon da za mu sa muku na yanzu, inda shi kanshi wannan basarake na 'yan kuzo ya ce lallai sun kai hari a gidansa ba su ɗaya ba su biyu ba, kuma ya ce lallai wayannan 'yan ta'adda da suka kawo mashi hari, yaran Bello Turji, ya ce lallai a shekarun baya da suka wuce lallai su ne suka kashe mahaifinsa, kuma bayan sun kashe mahaifinsa yanzu kuma shi ma suke son lallai sai sun tabbatar sun kashe shi, saboda tsabar zaluncin da su wayannan 'yan bindigan suka riga suka saba. Tunda wannan kowa san cewa lallai zalunci ne, tunda wannan Allah bawan Allah ba wani abu ne ya musu ba. Idan ba ku manta ba, akwai wani basarake wanda ake kira da Sarkin Gobirawa, kuma wannan Sarkin Gobirawa idan ba ku manta ba, lallai shi ma haka ta faru da shi, wanda kuma a ƙarshe yana kan hanyarsa ya dawo daga wani guri wajen ziyara, inda 'yan bindiga shi ma suka tare shi, wanda kuma suka musayar wuta tare da jami'an tsaron da suke gadin sa, wanda a wannan lokaci take yanke suka kama wannan basarake, inda shi ma suka tafi da shi daji, kuma suka buƙaci lallai sai an ba su miliyoyin kuɗi a wancan lokacin kafin su sake shi. Sai dai duk da haka suka ba da tsawon sati guda, baccin sun gama tsare shi yayi sati 2 a hannunsu, cewar lallai daga nan zuwa lokaci kaza in dai har ba a samu wannan kuɗi an bayar ba, to wannan basarake ba za su sake shi ba. Haka kuma ta faru, ikon Allah, kafin da a ce an haɗa wannan kuɗi an ba 'yan bindiga, a ƙarshe dai wannan basarake suka kashe shi. Kuma bayan sun kashe shi, maimakon a yunƙuri lalle a tabbatar da cewa an ɗauko gawansa, amma kuma ba ɗauko gawansa ba, wanda kuma ko da wani lokaci abin da ake fakewa da shi shine sai a ce lalle yanzu idan 'yan bindigan nan sun kama mutum sun kai shi daji, idan aka ce yanzu jami'an tsaro za su je su ceto shi, za ana ganin cewa a wannan lokaci 'yan bindigan za su yi amfani da wannan dama su kama shi su kashe shi in sun ga sojoji, to wannan ai ya riga ya mutu, kaga ba wata hujja ko wani dalilin da za a ce lalle ba za a je a ɗauko gawansa ba, tunda lalle shi an tabbatar cewa ya riga ya mutu. Wanda kuma ba wai wannan basarake mai mutunci daraja a idon al'umma ba, hatta su kansu 'yan bindiga za ga lalle idan ɗan uwansu ya mutu, in an zo ana faɗa da sojoji, za ga da yadda za su yi sai sun ƙoƙarin sun ɗauki gawansa, saboda gudun cewar kada a ɗauki wannan gawar a je a bincike kuma asirin su ya tono. Sai ga yadda za su yi lalle sai sun tabbatar cewar sun ɗauki gawar ɗan uwansu sun tafi da ita. In kuma kaga lalle an kashe ɗan uwansu ba su tafi da wannan gawa ba, sai dai in sojojin sun riga sun fi ƙarfin sosai, sun riga sun yi musu fatata, to kaga babu yadda za a yi za a ce su ɗauki wannan gawa, su ma za su gune ta kansu. Tunda kuma wani lokaci su ma kamar yadda suke mamayen jami'an tsaro, kaga sun kama su gaba ɗaya suka sun kashe su, to su ma fa wani lokaci hakan tana faruwa a gare su, inda za ka ga su ma gaba ɗaya an kama su an kashe su, duka haka tana faruwa. To shi yasa ko da wani lokaci mukan amfani da wannan dama, duk wanda suka san cewa lalle suna cikin wannan harka na ta'addanci, to sun fa san wannan abin da suke ba fa abin da ne daidai ba, ya kamata lalle su tuba su bari tun kafin guri ya ƙure musu. Domin dai duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai ga bakin gwargwado su ma jami'an tsaro suna yin iya nasu tabbatar cewa wa'annan 'yan bindigan an kama su. To amma kamar yadda Hausa suke cewa dambu idan ya yawa baya jin mai, to wannan magana gaskiya ne, saboda matasan mu yanzu da dama wasu hankalinsu ya karkata wajen wannan harka na 'yan bindiga, ganin cewa lalle ana samun miliyoyin kuɗi, wanda kuma za ga ko da mutum ya shiga wannan harka ta bindiga, in ban da wahala babu abin da zai sha, domin duk wani miliyoyin kuɗi da kake hange lalle ana samu, to za ka ga manyan su suke karɓar wannan kuɗi, shi suke amfani da shi. Yanzu kamar tsarin ƙasar nan tamu Najeriya ne, kowa san cewa shugabanninmu lalle sai sa miliyoyin kuɗi idan sun hau wannan mulki. To amma za ga kai talaka babu wani abu da kake amfana da shi, ko da wani lokaci sai da ce kawai kai za a yi maka alƙawari, kai abin da aka mai da kai shine sai dai lokacin zaɓe a zo a ɗan ɗauki taliya a baka ko dubu da shi kaɗai abin da za a baka. Mafi yawanci ma wani lokaci haka za ga 'yan siyasan nan sun ɗibi matasan mu da dama, lalle an ba su miyagun ƙwayoyi, sannan an ba su adduna wanda za ga sun je suna kawo mutane suna saran su haka kawai babu gaira babu dalili. Idan ba ku manta ba, ko cikin satin kuna ganin abin da ya faru a jihar Kano lokacin da Wani ɗan siyasa ya zo ya taro inda aka ɗebo 'yan daba da dama, wanda kuma baccin an tashi wannan taro na siyasa haka suka faɗa kasuwar 'yan waya ta jihar Kano, Farm Center, inda suka kawo mutane suka dinga saran su. Sannan duk inda suke sana'an nan aka bi aka farfasa musu gilasai, sannan wasu aka kwashe musu wayoyi, wani wayan miliyan 10, wani wayan miliyan 20. Gaba ɗayan ta'addan nan haka suka kwashe wannan wayoyi suka tafi da shi. Kuma daga baya sai aka ga wani faifan bidiyo ya ɓulla inda ga 'yan kasuwa ransu ya ɓaci matuƙa, wasu ma har sun fito ƙuru-ƙuru suna zagin gwamnan Kano akan irin wancan abin da ya faru, wanda kuma in ma agaji ne lallai babu wanda zai fara kawo musu agaji irin gwamnan Kano, shi da suka fito suna zagin sa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyi.
Sun yi aiki da bindiga, bindiga, tashin bindiga, tashin bindiga 21 suka yi.
Ya zai iya sa kaya, sun riga sun halaka shi, bai zuwa ko ina. Su kashe shi, ya ce shi sun ka zaɓa, ya ce a kashe shi. Sun ka ce za ka ko mutu. Sai sun ka ƙara buga mai ɓotar gatari ga kai. Sai ya faɗi, ya koma ya taso. Ya ce ya yi iƙama, ya mai da gaban shi gabas. Ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai sun ka halbe sai ya faɗi.
Suka shigo gidan bawan Allah nan. Suna bugun shi, suna faɗa mai cewa ta tasu je daji, yana cewa shi bai zuwa daji. Ya wuce, yana cewa shi bai wuce daji. Za su kashe shi, ya ce a to sai dai ku kashe ni cikin gidana. Amma ni ban zuwa daji. Akan haka kuma da rashin imani da rashin tausayi suka ɗibi ran shi. Suka ɗauka mai iyali mace huɗu kuma suka wuce da su. Ƙaddartawa Allah cewa Allah ɗaya ba ta rabon wahala ta kuɓuta.
Suna da bindigogi, guda yana da gatari da adda, duk suna da.
Hasmag Online TV suna tsege mu domin ku ne kawo labarai.
Sunana Nafisa. Babban Rami.
Na'am, a ke ne mata na nawa ga Alhaji Sa'adu?
Mata na uku.
Na'am, a daren jiya kun samu baƙuncin waɗannan 'yan ta'adda.
Eh.
Shin menene ya faru bayan sun zo gidanki? Ya ma aka yi suka shigo?
Ina nan kwance baranda, sai na ji zahi ya min yawa. Sai na ce bari in hita waje. Da na hita waje na yi shinhiɗa, sai na kwanta da yara guda biyu. Da na kwanta, yaro na ya tashi. Da ya tashi sai ya kama faɗin baba, baba. Sai na ji an bugi gambu. Sai na ce da daddaren ga wa ga bugun gambu. Sai na ji an koma an bugi gambu ya buɗe. Da sun ka shigo sai sun kai cikin ɗakin mai gidanmu. Suna shiga sai sun ka ɗau taɓarya sun ka buga mai ga kai. Yana tashi sai sun ka hisshe ga hili. Da sun ka hishe ga hili sai sun ka ce mai kuɗi ko waya. Ya ce bai da kuɗi amma su bari ya sa kayan shi. Da ya sa bai sa kayan shi ba, sai sun ka ƙara buga mai taɓarya sai ya faɗi wajen rijiya. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya tashi, sai sun kan shi ya fashe. Da ya fashe sai sun ka ce anshi kayanka, ya ce ya zai yi ya sa kaya, sun riga sun halaka shi, bai zuwa ko ina. Su kashe shi, ya ce shi sun ka zaɓa, ya ce a kashe shi. Sun ka ce za ka ko mutu. Sai sun ka ƙara buga mai ɓotar gatari ga kai. Sai ya faɗi, ya koma ya taso. Ya ce ya yi iƙama, ya mai da gaban shi gabas. Ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai sun ka halbe sai ya faɗi. Sai sun ka zo sun ka ce waye uwar gida, waye amarya, duk sai mun ka ce mu duka. Sai sun ka ce mu tashi mu wuce. Mun ka tashi, sun ka tsaishe mu garka mun ka kwanta. Sai sun ka koma sun ka ce mu tashi, mun ka tashi. Da mun ka tashi, wanda ya kawo su gidan sai ya shige nan wani gida da ya siye nan gada. Ni kuma sai na ce bari in yi irin nashi in gani Allah zai kuɓutar da ni. In kuma ban tsira ba shi kenan. Sai ni sheƙa ni shiga wani gida da na sani. Na faɗa ɗakin wata amarya. Sai na ce su kashe hitila. Bakin nan iya na sani.
To aƙalla waɗannan 'yan bindigan sun kai mutane nawa da suka shigo?
Suna kai su 10.
Dukan suna ɗauke da wani makami ne, wani irin makami suke?
Suna da bindigogi, guda yana da gatari da adda, duk suna da.
Na'am. A bayanin ki kin ce wani da ya kawo su gidan. Dama akwai wani da ya kawo su gidan ɗan garin
To nan na tarar da shi inda an ka aje abokanan zamana.
To ke san ba a zato na shi ne ya kawo su gidan ba. To shi na.
Ɗan gari ne?
Ban san ko ɗan garin na, ɗan garin ga ba ɗan garin ga na, ban sani ba.
Amma kin ga fuskar shi?
Na ga huskar shi amma ban iya gane huskar shi.
Saboda aƙalla ƙarfe nawa wannan lamari ya faru?
Yana kai ƙarfe 3.
Na'am. A to izuwa yanzu sun yi nasarar kashe Alhaji, matan shi kuma mutum uku kenan?
Mutum uku ke hannunsu, amarya tana da ciki.
Tana da
Wata mai ita tana
tsohon ciki gare ta. Na'am. A to Alhaji bai taɓa baku labarin ko samun saɓani da wani ko kuma wani lamari me da yake ɗaga hankali tsakanin shi da wani ba?
Ko kaɗan. Bai taɓa bada ba, dan Alhaji yana da zurfin ciki. Bai taɓa waɗa maka wani abu mai kyau ko akasin haka, bai waɗa ma shi. Sai dai ya rufe abin shi cikin cikin shi.
To izuwa yanzu tunda wannan lamari ya faru, akwai wasu jami'an tsaro da suka zo suka binciki yadda lamarin ya gudana ko kuwa?
A'a, babu su, don ban gane su ba.
Yanzu kenan ba wani bincike da za a fara yi tunda gashi har an rufe Alhaji an kai shi makwancinsa.
Babu shi.
Lai Musa wo ciyaman Babban Rami.
Na a daren jiya wasu da ake
Daren jiya kenan muna kwance irin ƙarfe 2 saura minti 6. Sai ga karnai na muna haushi waya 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 ga anguwa, ko da muka auka ga mutane suka shigo gidan bawan Allah nan. Suna bugun shi, suna faɗa mai cewa ta tasu je daji, yana cewa shi bai zuwa daji. Ya wuce, yana cewa shi bai wuce daji. Za su kashe shi, ya ce a to sai dai ku kashe ni cikin gidana, amma ni ban zuwa daji. Akan haka kuma da rashin imani da rashin tausayi suka ɗibi ran shi, suka ɗauka mai iyali mace huɗu kuma suka wuce da su. Ƙaddartawa Allah cewa Allah ɗaya ba ta rabon wahala ta kuɓuta tana gida, uku na daji hannunsu, kuma shi sun ɗebe rayuwar shi. Mun je an yi aikin shi an dawo ga uwayen shi, ni maƙoci na shi ne, in Allah ya sa yadda.
Na'am, to aƙalla waɗannan 'yan ta'adda da suka zo sun kai mutane nawa?
Ba mu da shaidar su, ba mu da shaidar nawa ne, ba mu da shaida ko mutum nawa ne, ba mu da shaida.
Na'am, to a ƙasa suka zo koko akan babur?
A nan cikin garin ƙasa suka zo. Gaba suna da masuka, suna da mota, Allahu a'lam. Amma nan da cikin gari har zuwa cikin gidajen mu ƙasa suke. Sun yi aiki da bindiga, bindiga, tashin bindiga, tashin bindiga 21 suka yi.
A jiya.
A jiya. Hankali ya tashi, sun ruɗe gari, anguwa, wuri ya cire. Hankali ya tashi, ga baƙin ciki, ga rashi kuma tare da mu.
Na'am. A to zuwa yanzu akwai wasu da aka fara zargin suna
Ba mu da shi, ba mu da wanda muke zargi, ba mu da shi.
Na'am. To shigowansu garin akwai wani gida da suka fara kai
Ban mu sani ba, mu dai lambuwan mu suka cimma kuma da gare mu ba mu sani sun ka nufa ba.
Na'am, tunda suka ɗauke shi kuma sun ƙara ɗaukar wasu
Ban mu samu labari ba. Wanga da ya same mu ganin yana kwance bai da rai, ban mu samu labarin kowa ba, nan dai muna tsaye kan shi. Sai sun tunkaro wuri, wuce sun kai daji, Allahu a'lam. Mu dai muna nan kan dan muna kuka.
To irin hakan ya saba faruwa wannan gari na Babban Rami ne ko wannan ne karon farko?
Masha Allah. Eh, mu dai gare mu kamar wannan shine farko gare mu nan. Shine farko gare mu nan irin wannan da a zo a gidan mutum a kashe shi, amma an yi ɗaukan mutane, amma a kashe cikin gare mu bara, mu dai wannan shine farko gare mu.
To ina Na'am, to ina kiran ka ga mahukunta musamman don ganin an ƙara tsaurara muku tsaro a wannan gari naku.
Kuma a ɗauki matan a wuce su. Kira ga mahukunta kamar a wani ban gane ban
A kira ga gwamnati da ma masu ruwa da tsaki don ganin an ƙara tsaurara tsaro.
To wannan gwamnatin tunda ta san ana yi, ta ga abin ana yi, iya duniya ana yin shi. Wannan ai ba sai mun sosai ba. Ita za ta iya ta ga abin ta ka iya yi, ta ɗauki mataki in tana yin abin. Amma mu kan ai ina magana kira mutum mu ce ta zo ta yi, tunda abin ga ruwan dare ne, iya duniya full ana yin shi, kuma ta sani, ta sani, ta sani, ta sani. To me za mu ce? Sai Allah ya mana mahita, Allah ya taimake mu, Allah ya mana mahita, kuma Allah ya mana kariya. Muna dai muna kan roƙon Allah wa'annan bayan da hannu shi dai ta kai ƙarshe, muna fatan gafara gare shi, Allah ya mishi gafara. Wayannan iyali nashi muna neman afuwa, Allah ya shiga mu tsakanin mu da su, ya mana afuwa, ya tausaya mana, ya kwato mu da su da ƙarfin shi. Abin fata.
Kun dai ji irin tattaunawa da aka yi da waɗannan mazauna gari, kuma kun ji irin ɓarnar da suka yi musu da kisan gilla haka kawai. A nan gurin muke kira ga hukumomi Don Allah su ƙara ƙoƙari cikin ƙoƙari a tabbatar da cewar wa'innan 'yan bindigan an yaƙe su 100%, domin irin illar da suke ma talakawa a halin yanzu ta riga ta yi yawa, kuma illa ce wacce lallai in hukumomi ba sun yi da gaske ba, to lallai ba za a iya magance ta cikin ƙanƙanin lokaci ba. Domin shi talaka a halin yanzu ba wai wani abu yake buƙata wajen gwamnati ba, shi ne kawai babban matsalar talaka, a bar shi ya zauna lafiya, a bar shi ya samu ya rayu, shi ne kawai buƙatar talaka yanzu kawai. In dai an bar shi ya zauna lafiya, to komai shi zai tashi ya yi da kansa. Talaka yanzu an san cewar bai buƙatar komai a hannun gwamnati. Amma a shekarun baya ne da ake zaman lafiya, zaka ji talaka yana maganar a samar mishi da abinci, ko a samar mishi da ruwan famfo, ko a samar mishi da hanya. To yanzu talaka duk ya daina magana irin waɗannan abubuwan, saboda shi yanzu abin da yake so kawai ya samu zaman lafiya, a bar shi ya rayu, shine kawai babban gurin talaka. To shi ma yanzu rayuwa tana so ta gagari talaka a Najeriya. Kuma nan gaba in dai aka ci gaba da kawo irin wannan hare-hare, to ina ganin sai an waye gari talakawa sun ƙare, ƙila sai dai masu kuɗi zalla da kuma su 'yan siyasa, ina ga su kaɗai za su rage. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin.